بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da sake halara wannan majalisi namu da ke masallacin shinawa da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a nan garin Azare don ci gaba da karatu a cikin littafin Manhajus Salikin wa Tawdihul Fiqh fi Din a wannan rana ta Laraba, 17 ga watan Rabiul Akhir, shekarar hijira 1442, wanda ya zo daidai da 2 ga watan 12, miladiya 2020. Yau za mu tashi akan al'ahkamul khamsa, hukunce-hukunce guda biyar. Waɗannan hukunce-hukunce guda biyar asalin mabhasinsu yana ilimin usulul fiqh. To amma malam ya zo da su saboda mai karatun fiqhu da su yake mu'amala, da wajibi da haramun da mustahabbi da makaruhi da mubahi. Mai karatun fiqhu da su yake mu'amala. Kaza wajibi ne, kaza haramun ne, musamman a babin mu'amala. Wajibi ya fi galaba a babin ibada, haramun ta fi galaba, an fi samunta a babin mu'amala. Kaza mustahabbi ne, kaza makaruhi ne, wanda an fi samun sa a babin ibada. Kaza mubahi ne, wanda an fi samun sa a babin mu'amala. Amma dukka babubbukan da na ibada da na mu'amala, to dukka suna ta'amuli da waɗannan hukunce-hukuncen guda biyar. Saninsu yana da matuƙar muhimmanci, da kuma abin da suke nufi da abin da suke hukuntarwa. Shi yasa malam sai ya fara ƙulla batu a kansu, al-ahkamul khamsa, hukunce-hukuncen nan guda biyar. Waɗannan yana nufin hukunce-hukuncen taklifi, domin al-ahkam ɗin a wajen malamin usul sun kasu kashi biyu: akwai at-taklifiyya, akwai al-wadu'iyya. At-taklifiyya su ne suke da alaƙa kai tsaye da ayyukan mukallafi, abin da mukallafi yake da hannu, wanda kai tsaye da shi ake na wajibi a kansa, ko na haramun, ko na mustahabbi, ko na makaruhi, ko mubahi. Al-ahkamul wada'iyya kuma shari'a ce take sanyawa don ya zama alama na inganci ko na lalacewa na ibada ko na mu'amala, ko kuma sharaɗi ko sababi ko abin da zai hana abin ya inganta ko ya kyawu. To amma malam yana nufin a cikin waɗannan guda biyar ɗin, yana nufin al'ahkamu taklifiyya ɗin, wanda suka keɓanci wato aikin mukallafi. Malam ya ce alwajibu, sai ya ce wa huwa ma usiba fa'iluhu wa uqiba tarikuhu. Na farko shine wajibi, ana ce masa fard, ana cewa wajib, ana cewa fard, ana cewa lazim. Sannan a wani yaren kuma in ka ji an ce rukuni a wajen malaman fiqhu, to duk dai abin da ake nufi kenan wajibi. Wannan wajibi a cikin ibada ko a cikin mu'amala, wa huwa ma usiba fa'iluhu, shine abin da ake ba da lada wa mai aikata shi, wa uqiba tarikuhu, kuma ake uquba wa wanda ya bashi. Waya za ka iya sanin wajibi? Shine duk aikin da mai aikata shi zai samu lada, in ya bar shi kuma za a yi masa uquba, to wannan shi ake cewa wajibi. Kaga kenan aikin da idan mutum ya yi ba zai samu lada ba, to wannan ba a ce masa wajibi. Aikin da idan mutum ya bar shi ba za a yi masa uquba ba, wannan ba a ce masa wajibi.
Wajibi shine aikin da in ka yi akwai lada, in ka bar shi kuma akwai uquba. Wasu malamai, wannan shine ta'arifin da ya shahara a wajen malaman usul, to amma wasu malamai sun yi istidraki, musamman waɗanda ilimin aƙida ya musu tasiri sosai, kamar a Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, Allah ya masa rahama, a cikin littafinsa al-Usulu min ilmi al-usul ya zo da irin wannan istidrakin. Malaman usul sun saba su ce duk abin da ake ba da lada wa mai aikata shi kuma ake azaba wa wanda ya bar shi, shi ake ce wajibi. Sai wasu malaman suke ganin cewa kamar in an yi haka an yi shishigi a cikin mulkin Allah subhanahu wataala. Ta yaya? Idan an ce duk abin da in ka aikata shi akwai lada, in ka bar shi za a yi maka azaba, kamar kai tsaye an riga an maka hukunci. Alhalin shi babun wa'idi, babi na azaba ta Allah subhanahu wataala, in dai ba kafiri ba ne ba, ba mushriki ba ne ba, to akwai yiwuwar Allah Maɗaukakin sarki ya fasa yi masa azaba. Ba lallai ba ne, akwai yiwuwar ya masa, akwai yiwuwar ya fasa. Babin wa'idi Allah Maɗaukakin sarki yana iya yafewa. Babin wa'adu ne, alkawari, to Allah baya fasawa, domin wannan rashin karamci ne. Shi kuma Allah cikakken karimi ne, mai falala ne. Da haka idan mutum ya aikata wajibi, tabbas yana da lada, matuƙar wajibinsa ya inganta. Amma shin idan bai aikata wajibin nan ba, tabbas za a yi masa azaba? To shine idan muka ce za a masa azaba, kamar mun yanke hukunci. Da haka sai wasu malaman suke ganin akwai gyara, sai dai a ce wa yastahiqqul iqaba tarikuhu, wanda bai yi ba ya cancanci azaba. In Allah ya ga dama ya masa, in ya ga dama ya yafe masa, ya dai cancanta. Wai faɗan haka ya fi ka ce wanda bai yi ba za a masa azaba. Wanda bai yi ba ya cancanci azaba, kenan hukuncinsa yana wajen Allah Maɗaukakin sarki, ya dai cancanci azaba. Amma in Allah ɗin ya ga dama yana iya masa wannan azaba don ya cancanta, in ya ga dama kuma yana iya yafe masa domin shi mai yafiya ne, mai yalwar rahama ne. An fahimta? Wasu malaman suka ce har yanzu wannan ta'arifin ta'arifi ne da hukunci. Idan an ce shi ne abin da aka ba da lada, ake ba da lada mai aikata shi, ake kuma ko mai wadda ya bar shi bai aikata ba ya cancanci azaba, to wannan ta'arifi ne aka yi da hukunci, amma ba ta'arifi ne aka yi ta fiskar duba hakikanin ma'anar wajibi ba. Sai suka ce da kamata ya yi a ce huwa ma amara bihi shari'u amran jaziman, ko ma amara bihi shari'u ala wajhil ilzam, shine abin da shari'a ta yi umarni da shi ta fiskar tirsasawa sai an yi, wannan shi ake cewa wajibi. To amma ya shahara a wajen malamin usul, wato shi ta'arifin wajibi da wannan ta'arifin na hukunci, cewa shine abin da ake wato ba da lada wanda ya aikata shi, ake kuma hukuba wa wanda ya bashi, ko wanda ya bashi ya cancanci hukuba. Kamar sallar azahar, mai aikata ta yana da lada, wanda bai yi ba fa ya cancanci azaba in ya mutu a wannan halin na bai yi ba, kuma da gangan har rana ta faɗi bai yi azahar ba, bai yi la'asar ba, to muna tsorace masa saduwa da azabar Allah Maɗaukakin sarki. Amma in Allah ya ga dama zai yafe masa. Wal haramu didduhu, haram kuma kishiyarsa. In ka fahimci wajibi, to haram kishiyarsa. Me kishiyarsa? Kenan sai ka juya ta'arifin. Shi wajibi aka ce ma usiba fa'ilu wa uqiba tariku. Shi kuma haram sai ka ce me? Sai ka ce ma uqiba fa'iluhu wa usiba tarikuhu. Ma uqiba fa'iluhu wa usiba tarikuhu. Shi yasa mai littafi zai iya sawa ko da pencil. Ma uqiba fa'iluhu, shi haram shine wanda ake uquba wa mai aikata shi. Kaga shi wajibi ake ba da lada wa mai aikatawa, haram kuma ake Azaba wa mai aikatawa. Wa usiba tarikuhu, ake ba da lada wa wanda ya bari. Kaga shi kuma wajibi fa wanda ya bari me ake masa? Azaba. Haram kuma wanda ya bari me ake masa? Lada. To shine sai ka juya al'aks, sai ka sunkuya. Ma uqiba fa'iluhu wa usiba tarikuhu, shine wanda aka ainihin wato aka yi azaba, ko wanda mai aikata shi ya cancanci azaba, mai barinsa kuma ake ba shi lada. To shi ma wannan ka ɗauki bayanin da muka yi akan wajibi ka ɗora a kai. Shi ma ɗin dangane da yin azabar, kamar yadda mai barin wajibi ganin damar Allah ne ya masa azaba, haka mai aikata haramun ganin damar Allah ne ya masa azaba. Ya ce ma yastahiqqul iqaba fa'iluhu, shine wanda mai aikata shi yake cancantar azaba. In Allah ya ga dama sai ya masa azaba, in ya ga dama kuma sai ya bar shi. An gane ko? Yau sai aka ce wa usiba tarikuhu. To shi ma wannan wasu malamai sai suka yi ƙari, suka ce kawai idan mutum ya bar haram sai a bashi lada. Yanzu mai yiwa baka taɓa shan giya ba, mai yiwa baka taɓa sata ba, shikenan ana ta rubuta maka lada dan baka taɓa sata ba, ana ta rubuta maka lada dan baka taɓa shan giya ba. To in an ce wa usiba tarikuhu kenan duk wanda bai aikata haram ba yana da ladan bai aikata haram ba. To wannan wasu malamai suka ce ba haka abin yake ba. Ba ka samun lada sai ka yi aiki don neman lada. Idan baka yi aiki don neman lada ba za ka samu ladan ba, ko ka dace da irin aikin lada. Ka dace da irin aikin lada baka da ladansa. Mutum ya tashi zai yi kwaskwarima saboda sabo sai ya yi alwala, bai fahimci alwala yake ba sai da ya gama, sai ya fahimci ashe fa shi daga magana kwaskwariman nan fa alwala ya ta yi abinsa har ya gama, ba shi da ladanta, saboda ai bai yi don ya samu lada ba, bai don ya samu lada ba. Ko mutumin da ya tashi da safe ya rasa abin da zai ci, yana ta buge-bugen yadda za a iya samu abinci, har rana ta yi ya kwanta bacci bai farka ba sai da rana ta faɗi, bai yi azumi ba. Baya cewa to shikenan in ya so azumi, a bai yiwuwa. Ba ka samun lada sai ka yi niyyar mai samun lada. Ba kwa ji Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa man sama ramadana imanan, sai ce wahtisaban, man qama ramadana imanan wahtisaban. Da haka za ka yi ne kana mai jin wannan abun lada kake so Allah ya baka, shi yasa ka yi shi. Ba'is ɗinka na yin wannan abun shine neman wannan lada, to sai Allah ya baka lada. To sai suka ce idan muka ce wanda ya bar haram yana da lada, ba mu bi wannan ka'idar ba, sai dai mu ce wa usiba tarikuhu imtisalan, wa usiba tarikuhu imtisalan, za a ba da lada ga wanda ya bar aikata haram imtisalan, don wato koyi da an hana shi. Don koyi da an hana shi, abin da ya sa ya bari saboda an hana ne. Ga giya nan ana sha, aka bashi ya ce a'a. Me yasa? Ya ce Allah ya haramta, ba zan sha giya ba. Yana kwaɗayinta ma ya ce ba zai sha giya ba. Ga zina nan arha, ya ce ba zai zina ba, Allah ya hana. Za a rubuta masa lada. Ga damar sata nan ya samu, abubuwa suna wucewa ta kan teburinsa, amma ya ce a ba zan taɓa ba, Allah ya hana. An ba shi amana, ga damar cin amana nan, an sa dukiya a gabansa yana kulawa da ita, ya ce a'a ba zan ci ba, amana ce, Allah ya hana cin amana. To duk abin da yake haramun ne mutum ya bar shi saboda tsoron Allah, to za a rubuta masa ladan ya bari bai yi ba saboda Allah. Amma idan kawai baka yi ba ne, baka taba yi ba ne, kai kuma baka taba jin cewa dama za ka yi ba, to wannan shi ba za dai a rubuta maka zunubin ka yi ba tunda dai baka yin ba, kuma babu ladan baka yi ba tunda ba wai ka bari ne don neman lada ba, kawai baka yi ba ne. Da haka sai ya zama shi ma wannan Ta'arifin yana buƙatar ƙarin kalmar imtisalan, wa usiba tarikuhum imtisalan, ana ba da lada ga wanda ya bar aikata haramun don neman ladan. Wal makruhu, shi kuma makaruhi, karashiya kenan ko? In a ce makaruhi, in a ce karashiya, abin da ake nufi da makaruhi ke, abin da ake nufi kenan makaruhi. Wal makruhu, abin da ake nufi da makaruhi kuma, wa huwa ma usiba tarikuhu wa lam yu'aqab fa'iluhu, shine wanda aka ba da lada, ake ba da lada wa wanda ya bar shi, wa lam yu'aqab fa'iluhu, kuma babu uquba ga wanda ya aikata shi. Makaruhi wanda ya bar shi yana da lada, wanda ya aikata shi ba shi da zunubi. To amma ka jana cewa karashiya cin ki banza barin ki banza, a to ba karashiya ba kenan, halal kenan. Halal kenan shine yinsa babu lada, barinsa ba alhaki. Amma makaruhi shi barinsa akwai lada, yinsa ne ba zunubi, ba uquba. To shi ma ka koma abin da muka yi magana a kai dangane da haram, da aka ce barin makaruhi akwai lada ga wanda ya bari mai saboda Allah. An gane ko? Yawwa, ma usiba tarikuhum tisalan wa lam yu'aqab fa'iluhu. Ma usiba tarikuhu imtisalan shine abin da ake ba da lada wanda bai yi ba, wanda ya bari imtisalan don koyi da shari'a, kamar waiwaye a sallah makaruhi ne. Waiwaye a sallah makaruhi ne. To dalilin waiwayen ya taso a sallar, ko an mashi magana, ko wani abu mai ɗaukar hankali, ya ji an busa sharewa a gefe, ko wani abu mai ɗan jan hankali, to wannan gulmar da za ta ɗauke shi ya waiwaya, sai ya tuna a'a an hana waiwaye a sallah, sai bai yi ba saboda ya tuna an hana. Yanzu kenan bai yi ba ne don Allah, to yana da ladan bai yi ba. An fahimta? Amma tun da kake sallah baka taɓa waiwaye ba, shikenan baka taɓa waiwaye ba, sunanka baka taɓa waiwaye ba. An fahimta? Yawwa. Walam yu'aqab fa'iluhu, wanda kuma ya aikata ba uquba a kansa. So in an ce abu makaruhi, to mai aikata shi ba zunubi a kansa. An fahimta? Yawa, mai aikata shi ba zunubi a kansa. Wal masnunu didduhu, sunna kuma kishiyarsa. Kishiyar makaruhi shine sunna. Nan yana nufin sunna, yana nufin mustahabbi. Sunna suna ne mai faɗi. To amma a wajen malaman fiqh in sun ce sunna, to sukan ajiye shi a muhalli na mustahabbi. Duk da idan ka shiga cikin ilimin fiqh za ka samu shi ma gida-gida ne. Akwai abin da ake ce masa sunna mu'akkada, akwai abin da ake ce masa sunna zalla, akwai sunna wajiba ma a wajen malikiya, sannan a shigo babin mustahabbi, sannan a zo akwai wani abu fadila, sannan a zo a ce maka akwai wani abu raghiba. Duk dai irin waɗannan duk ababi ɗaya suke, shine abin da wato aikata shi akwai lada, barinsa ba zunubi. Shi yasa ma ya ce wal masnunu didduhu, shi kuma sunna kishiyar makaruhi. Makaruhi aka ce ma usiba tarikuhu wa lam yu'aqab fa'iluhu. Sunna kuma mustahabbi sai ka ce me? Sai ka ce ma usiba fa'iluhu wa lam yu'aqab tarikuhu. Ma usiba fa'iluhu, wanda ya aikata yana da lada, wa lam yu'aqab tarikuhu, wanda ya bashi bai yi ba, bashi da zunubi. Wal mubah, shi wannan mustahabbi kamar daga hannu a sallah, kamar daga hannaye a sallah, ko ka ce ka kira shi sunna ko mustahabbi, idan ka yi akwai lada, idan baka yi ba kuma to ba zunubi a kanka, balle ya bata maka sallah. Wal mubahu, Sai kuma na biyar na ƙarshe mubahi, shine wanda ake faɗansa da wani yare halal. Wa huwa alladhi fi'luhu wa tarkuhu ala haddin sawa, shine wanda da aikata shi da barin aikata shi duk ɗaya, da yinsa da barinsa duk ɗaya. Wannan shi ake cewa mubah, shine halal. Kamar shan kankana, ba yayinta ake yanzu ba. In ka kankana akan hanya, ka ga dama ka saya ka je ka sha, in ka ga dama ka fasa, wannan kai ka jiyo. A cikin sallah fa, a cikin sallah mubah, abin da aka halatta a cikin sallah wanda in ka yi shi ko ka bar shi babu komai. Kamar me? Kamar ka kalli wani abu da idonka a sallah. Kana sallah, ai asalin sunna shine ka kalli wurin sujada ko? To amma ka kalli wani wuri fa, kai laifi ba, ya halatta, ya halatta. Waɗannan hukunce-hukunce guda biyar saninsu yana da matuƙar muhimmanci jama'a. Kowane hukunci idan ka san shi, ka san ma'anarsa, ka san abin da yake hukuntarwa, to ka huta wajen sanin yadda za ka mu'amalance shi. Daga nan ne za ka san idan ka bar shi menene zai biyo baya, idan ka aikata shi menene zai biyo baya. Wata matashiya ce ta ilimin da za mu shiga. In an ce farillan kaza, ko an ce kaza wajibi ne a cikin ibada, ko kaza wajibi ne a cikin mu'amala, ko haramun ne, ko kaza mustahabbi ne, ko kaza makaruhi ne, to fa za ka dinga tuna matsayinsa ne a tarifi. Me matsayin wannan abu? So ba za ka a wajen inkari ko wajen umarni, to za ka yi umarni ne da wajibi gwargwadon matsayinsa, za ka yi umarni da sunna ko mustahabbi gwargwadon matsayinsa, za ka yi hanin haram gwargwadon matsayinsa, za ka yi hanin makaruhi gwargwadon matsayinsa. An fahimta? So kowane hukunci za ka dube shi ne da matsayinsa yayin da za ka yi kira ko za ka yi hani. A wajen aiwatarwa, sanin matsayinsu zai taimaka maka wajen sanin me ya samu ibadarka. Yana daga cikin abin da malamai suka fahimta yasa suke iya fatawa, yana daga ciki sanin hukunce-hukuncen abu. Abin da ka ce ka bari idan wajibi ne, kaga ka bar wajibi ne fa. Abin da ka ce ka bari idan mustahabbi ne, mustahabbi ka bari. Abin da ka ce ka aikata idan haramun ne, abin da ka ce ka aikata idan makaruhi ne, idan abin da ka ce ka aikata idan mubahi ne, duk shi ne zai hukunta matsayin ibadarka ko mu'amalarka. Malam ya ce wa yajibu alal mukallafi an yata'allama minhu kullama yahtaju ilayhi min ibadatihi wa mu'amalatihi wa ghayriha. Qala sallallahu alayhi wa sallama man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din. Muttafaqun alayhi. Malam ya ce wa yajibu alal mukallafi, yana wajaba akan mukallafi. Mukallafi shine baligi mai hankali, shine mukallafi. Baligi ba yaro ba, mai hankali ba mahaukaci ba, wanda ya fita daga yarinta ya balaga da alamomin balaga da aka sani, kuma yana da hankali. Hankali kishiyar hauka, ba hankali kishiyar wauta ba. Yawa, yana da hankali ba mahaukaci ba. To wannan hukunce-hukuncen shari'a suna hawa kansa. Waɗannan hukunce-hukuncen da muka ambata to suna hawa kansa. Akwai wajibi a kansa, akwai haram a kansa, akwai mustahabbi a kansa, akwai makaruhi a kansa, akwai kuma mubahi. In yayi lada za a rubuta, idan yayi zunubi za a rubuta, idan yayi abin zargi za a zarge shi. Saɓanin yaro, Yaro idan ya yi aikin lada za a ba shi ladansa, amma idan ya yi aikin zunubi ba za a rubuta ba. Wannan me yake nunawa? Faɗin rahamar Allah. Idan ya yi aikin lada za a rubuta masa, shi ma dalili aka samu. Ga wata mata nan a wajen aikin hajji tana ɗawafi da yaro a hannunta ƙarami, ta ce ya ma'aikin Allah, alihadha hajjun, ya ma'aikin Allah, wannan yaron yana da ladan hajji? Annabi alaihi salatu wasalam ya ce na'am walaki ajrun, eh ke kuma kina da lada. A ba kina da ladan ba, a ke kuma ke ma kina da lada. Wato yana da hajji, ladansa na hajji nasa ne, ke kuma kina da ladan kin ɗauki ɗawainiyarsa ya yi aikin hajji. Ashe yaro idan ya yi aiki na lada yana da ladansa. In ka sa yaron ka ya yi sallah yana da ladan sallah, kana da ladan ka sa shi. In ka sa yaro ya yi azumi yana da ladan azumi, kana da ladan ka sa shi azumi. An fahimta? Yawa. To don haka yarinta ba ta hana samun lada, amma kuma tana hana rubutun zunubi. Ba za a rubuta mai zunubi ba saboda tausayi da yalwar rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Mahaukaci ba wajibi a kansa, kuma idan ya aikata aikin ibada a halin hauka ba ta yi ba. Sannan ba haramun a kansa, idan ya aikata haramun kamar dabba ta aikata ne, in ya shafi ta'adi sai dai mai shi ya biya. Kamar yaron shi ma idan ya aikata haramun ba shi da haramun, sai dai idan ya shafi ta'adi mai shi ya biya ta'adin. To mukallafi shine baligi mai hankali, amma al-mukallif shine Allah. Al-mukallif shine Allah, al-mukallafu bihi shine shari'a. Haka wajen karantawa nan zaka ce al-mukallafi, kar ka ce al-mukallifi. Al-mukallifi shine Allah, da kasrawa ita lamun din. Yawa. Wa yajibu ala al-mukallafi, mala ya ce yana wajaba akan mukallafi baligi mai hankali an ya ta'allama minhu, ya koya daga ilimin fiqhu. Nan minhu ha'un tana komawa fiqhu ne, ay min al-fiqhi, ya koya daga ilimin fiqhu kullama yahtaju ilaihi fi ibadati, duk abin da yake bukatuwa zuwa gare shi wanda ya shafi ibadojinsa wa mu'amalatihi da mu'amalolinsa. Ibadoji kamar sallah, azumi, zakka, mu'amaloli kamar aure, cinikayya. Malam ya ce yana wajaba mukallafi ya koyi ilimin fiqhu duk wani abin da yake bukatuwa zuwa gare shi na ibada da na mu'amala. Kaga kenan na ibada dukka tafiyar mu ɗaya, dole mu koyi ilimin tsarki, dole mu koyi ilimin sallah, mu koyi ilimin azumi. Mai zuwa hajji dole ya koyi ilimin hajji, wanda ba zai je ba ba laifi dan bai sanya aikin hajji yake ba. Yayi imani da akwai hajji rukuni ne na musulunci, kar ya karyata shi, wannan wajibi ne. Amma yaya ake aikin hajji? A tunda ba yi zai yi ba ya ce a sai zai je hajji tukunna ya koya, ba mai tirsasa shi. Kuma dan bai sanya ake aikin hajji ba ya mutu kuma hajjin bai wajaba a kansa ba, dama zai shiga aljanna insha Allah ta'ala. To amma kuma fa ba zai zama malami ba, to ko hajji bai sani ba, ta ya zai zama malami? Ana magana ne akan gwargwadon abin da ka sani wanda za ka sauke wajibin kanka, sannan kuma da mu'amala. Idan mutum ɗan kasuwa ne to wajibi ne ya koyi ilimin kasuwanci, kar ya faɗa kasuwanci bai san komai daga ilimin kasuwanci ba, kawai faɗawa yayi, shi kawai jari ne da shi, ya gaji jari ko ya tsinci jari ko an bashi jari, sai kawai ya faɗa cikin kasuwanci yayi ƙunar baƙin wake wa kasuwanci. To ba zai yiwu ba, wajibi ne sai ya sani, saboda sammatsin da ke cikin kasuwanci na haramiya dole sai da zai ya guje su. Wanda ya aure wajibi ya koyi ilimin zaman aure, wajibi ne, wajibi ya samu ilimin zaman aure. To duk waɗannan abubuwan jama'a an bar su, tunda auren kawai balaga ce take sa a yi. Da mutum ya ji ya balaga sai ya ji kawai ya kai aure. Kuma akwai buƙatar a ce kana da ilimi na zamantakewa ta aure, domin rashin ilimin zamantakewa ta aure ba a gane illarsa sai idan an zo gaɓar saki ko kome, a nan yake bayyana. Ko a yi saki a cikin haila, Ko a gana cikin dare, gari ya waye a rikici, a saki a cikin wannan halin, ko kuma ya ce ya mayar ta, ta ce ita ba za ta koma ba, iyayenta ma su ce ba za ta koma ba, ta yi iddata, ta je ta yi aurenta, ta haifi ɗa a wancan gidan ba tare da ya sake sake ta ba, tunda ya ce ya mayar ta ta koma. To ba a sani ba. To sai kaga ana ta kwaɓa. Don haka malam ya faɗaɗa sama da mai ahalari. Malam mai ahalari ma ya wannan maganar: awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi, thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi. Sai ya ce ka ahkami mai as-salati wa taharati. Malam ya ce farkon abin da ke wajaba akan baligi mai hankali ya inganta imaninsa. Sai ce sannan sanin abin da zai kyautata farillarsa tasa ta ƙashin kansa da shi. Sai ce kamar hukunce-hukuncen sallah da tsarki. Kun ga sai ya takaita ibada. To malam da ya tashi irin wannan zancen yayi na mai ahalari, sai ya tura gaba, sai ya ce da ibada da mu'amala. Wajibi ne ka san hukunce-hukuncen ibada wacce wani ba zai maka ba. Wajibi ka san hukunce-hukuncen mu'amala wanda ka fada cikinta. Mu a musulunci haka ne. Sani da ake nufi gwargwadon wanda kai za ka fita daga hakki, za ka sauke nauyin da yake kanka, za ka guji abin da ake neman ka guje masa na haram, za ka guji abin da zai ɓata maka ibada, za ka zo da abin da zai gyara maka ibada ko mu'amala. To wannan wajibi ne. Ai kun ga abin da malam ya ce wa yajibu. Malam mai ahalari ma ya ce me? Awwalu ma yajibu. Wajibi ne wannan. Ba uzuri ba ne musulmi ya koma bai san hukunce hukuncen sallah bai koma ga Allah. Ba uzuri ba ne bai san hukunce hukuncen tsarki bai koma ga Allah. Ba uzuri ba ne. Ba mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, mu sake komawa irin tarbiyyar iyayenmu na baya wanda suke fara tasanmu da karatu na babbaku da farfaro da koyon ilimi, wanda da aka ladabtar da mu akan koyon ƙawa'idi, sannan ahalari, sannan kaza. Yaro ƙarami yana iya sanin waɗannan hukunce-hukuncen. To mu sani cewa al'amarin bai canza ba, yana nan a yanda yake. Wajibi ne mu zama masu mai da hankali akan sanin waɗannan hukunce-hukuncen da nuna wa 'ya'yanmu. Malam ya ce wa gairiha, da makamantansu, hukunce-hukuncen da duk suka shafi mutum wanda dole wani ba zai masa ba, wajibi ne ya san ilimin yadda zai aiwatar da su. Wani ba zai maka ba, ba wanda zai maka sallar asuba ko sallar azhar ko sallar juma'a, to dole ka san hukunce-hukuncen su. Ba wanda zai maka azumin Ramadan, dole ka san hukunce-hukuncen sa. Ba wanda zai maka tsarki, kai za ka yi kayanka, dole ka san hukunce-hukuncen sa. Qala sallallahu alaihi wasallama, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid dini. Duk wanda Allah ya nufe shi da alheri, to sai ya fahimtar da shi addini, sai ya fahimtar da shi cikin addinin musulunci, sai ya zama ya san hukunce-hukunce. To wannan Allah ya nufe shi da alkhairi kenan. Amma wanda bai san komai ba, bai mai da hankali akan ya koyi komai ba, to wannan babu alkhairi tare da shi. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi yana Bukhari, yana Muslim, hadithin Muawiya ibn Abi Sufyan. Faslun, malam ya ce sabon fasali. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. متفق عليه. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce an gina wannan musuluncin ne ala khamsin. An gina waɗannan wannan musuluncin ne da wasu abubuwa guda biyar. An gina musulunci da wasu abubuwa guda biyar, su ne gina. An gane ko? Domin kace akan wasu abubuwa guda biyar aka gina shi, to shi ɗin meye? Su dai abubuwan da aka gina shi akai su biyar ne, suna ƙasa, shi yana sama.
Me to shi din? An gina musulunci da wasu abubuwa guda biyar, don haka su ne shi ɗin, shi ne su, a cakuɗe suke, yawa ba a kansu yake ba. An gina musulunci da wasu abubuwa guda biyar. Shahadati Allah ilaha illallah, shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, wa anna Muhammad rasulullah, kuma annabi Muhammad tsira da amincin Allah sabata gare shi manzon Allah ne, wa iqami salati, da tsayar da sallah, wa ita'i zakati, da ba da zakka, wa hajjil baiti, da kuma nufin ɗakin Ka'aba, wa saumi ramadana, da azumin watan Ramalana. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi yana Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar. Wannan hadisi ne shahararre, kuma ba karatun hadisi muke ba balle mu tsaya sharhin sa daki daki, kuma galibi an riga da an san shi. Malam ya kawo wannan hadisi ne don ya maka ishara zuwa ga abin da littafin ya kunsa. Galibi idan malaman fiqhu za su yi talifi, to za ka samu suna farawa ne da waɗannan rukunan musuluncin guda biyar. Suna farawa da waɗannan rukunan musuluncin guda biyar. Waɗansu sukan ɗan yi tsokaci akan kalmar shahada, wasu kuma ba sa cewa komai akan kalmar shahada, kalma guda biyu na shahada, saboda su kalma guda biyu na shahada mabhasinsu wato yana wani wuri daban, shine littattafan aƙida. Littattafan aƙida can aka tattauna matsaloli na ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Amma wasu za ka samu duk da hakan suna ambaton wani abu akai. Kaga Bukhari da zai yi littafinsa sai da ya fara da kitabu bada'il wahayi, ya kitabul iman, sannan ya shiga maganar sallah. Muslim ma ya fara da kitabul iman sannan ya shiga. Zaka ga mai ahlari ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani, farkon abin da yake wajaba akan baligi mai hankali shine ya inganta imaninsa, shi ma sai ya fara da maganar imani. Malam mai risala kun ga shi ma sai ya fara babu ma tantiqu bihil alsina wa ta'taqiduhu al-afsida afida, babin da wato babin aqida, babin abin da harsuna suke furtawa, zukata suke kudurtawa, min wajibi umurid diyanat, wanda wannan sai ya bayanin kuma aqida a wajen gabanin ya shiga magana akan abin da ya shafi tsarki da kuma sallah. Malam Abubakar Jabir Aljazairi cikin Minhajul Muslim shi ma sai da ya fara da aƙida, ya shiga ladubba, sannan ya tafi maganar tsarki da sallah. To za ka samu da dama littattafa sai ka ga rukunan musuluncin nan su ake ɗaukowa daga farko sai an dire har zuwa hajji. Bisa jerin wannan hadisi na Abdullahi dan Umar, akwai riwaya da ta zo ta gabatar da azumi akan hajji, akwai riwaya da ta gabatar da hajji akan azumi. To amma al'adar malaman fiqhu a jerin babubbuka na littafinsu suna gabatar da azumi akan hajji, sai su sa hajji shine na ƙarshe. To waɗannan abin da wannan hadisi ya ƙunsa, musamman sallah da zakka da azumi da hajji, to su ne jigon mabhasinmu na wannan littafin. Daga nan an gama su sai abin da ya shafi mu'amala zai biyo baya. To amma duk da haka malam ya kawo wannan hadisi bisa al'ada irinta ainihin malamai magabatansa wajen wallafa littafi da ya shafi hukunce-hukunce. Malam sai zai shiga bayani daki-daki akan wato waɗannan, musamman kalmar shahada guda biyu, ya ɗan yi tsokaci a kansu gabanin a shiga maganar tsarki da mai tsarki da sallah da sauran abubuwa. Saboda ai sai da imani ne sannan mutum zai yi aiki a karɓa. Wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun. Sai da imani ne tukunna aiki na ƙwarai zai karɓo. Wannan imanin wajibi ne gabanin aiki aikin ya karɓo. To shi yasa kafin a zo a yi magana akan sallah ya kamata a yi maka shimfiɗa akan imani. Fa shahadatu an la ilaha illallah ilmul abdi wa i'tiqaduhu wa iltizamuhu annahu la yastahiqqu al-uluhiyyata wal ubudiyyata illa Allah wahdahu la sharika lahu. Malam ya ce abin da ake nufi da shaidawa Babu abun bauta bisa cancanta sai Allah. Ba abun bauta bisa cancanta sai Allah. Wasu malamai suka ce a ce cancanta ya fi a ce gaskiya. Babu abun bautawa da gaskiya, to akwai yiwuwar ana bautawa wani abun bauta kuma ya cancanta, sai dai ba na gaskiya ba ne. Amma idan aka kore cancantar ma gaba ɗaya, to an kore gaskiya. Duk wani abun da ake bautawa in ba Allah ba ne, bai cancanci a bauta masa ba. Tunda bai cancanci a bauta masa ba, ina gaskiya? Babu gaskiya. Amma in aka ce babu abun bautawa da gaskiya, to wai akwai ihtimalin, akwai yiwuwar wani ya ce abin da yake bautawa ɗin ya cancanta ya bauta masa ne, shi sa yake bauta masa, ko da ba na gaskiyar ba ne. A'a, to bai cancanta ba. Ba wanda ya cancanci bauta sai Allah subhanahu wataala. Kuma abin da kalmar la ilaha illallah take nufi kenan. Shi yasa mai shiga addinin musulunci yake da tsananin bukatuwar ya san abin da ake nufi kafin ta yi masa amfani. Bai san me take nufi ba kawai ya faɗa. Mai shiga musulunci a ce to ka ce ashhadu an la ilaha illallah kawai ya faɗa, bai san me ya faɗa ba, bai san me ake nufi ba, bai shiga musulunci ba. Dole sai ya san me ake nufi. Don haka shine ilmul abdi wa'tiqaduhu waltizamuhu, shine bawa ya san, ya kuma ƙudiri, ya kuma runguma annahu la yastahiqul uluhiyyata, cewa babu wanda ya cancanci kadaitawa da bauta, wal ubudiyyata, babu wanda ya cancanci kadaitawa da halitta, illallah, sai Allah, wahdahu la sharika lahu, shi kadai ba shi da abokin tarayya. Wato da uluhiyya da rububiyya akwai tarabuti a tsakaninsu, akwai talazumi tsakaninsu. Uluhiyya cancantar kadaitawa da bauta, Allah subhanahu wata'ala shi kadai ya cancanci a bauta masa, ba wani na biyu. Rububiyya cancantar kadaituwa da halitta, Allah shi kadai ya cancanci, shi kadai ya yi halitta, don haka shi kadai ya cancanci ka kadaita shi da halittunsa. Babu wanda yake halitta ba Allah ba subhanahu wataala, shi kadai ya yi halitta. To talazumin da ke tsakaninsu, alaƙar da ke tsakaninsu ta tilas shine, to ai dukkan wanda ya zama shine mai halitta, to shi yake da hakkin wannan halittar, shi yake da hakkin abin da ya halitta. Duk mai halitta shi yake da hakkin abin da ya halitta. Babu wani amfani na halitta kamar ibada. Don haka ibadar halittacce wanda ya cancanta da ita shine wanda ya halicce shi. Shi yasa za ku ga Allah subhanahu wataala yana haɗa tsakanin uluhiyya da rububiyya don ya nuna maka cewa tare suke. Haɗin gambiza ne ka je ka bauta wanda bai halicce ka ba, bai halicci komai ba ma ba kai ba. Wannan zalunci ne. Allah ya ce qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawat. Ka gaya musu, ka ce da su ku bani labari abin da kuke bauta wannan wanda ba Allah ba. Aruni, ku nuna mini, madha khalaqu min al-ard, me suka halitta daga ƙasa, a abin da ke ƙasa me halitta su. Am lahum shirkun fi samawat, ko suna da shaya da Allah, sun kawo wata gudumawa ko ɗoki ko haɗin gwiwa da Allah a wani abu na halittar sama. Allah ya ce ka ce musu ku nuna mun. Yanzu waɗanda ake kururuwar daraja su ana ba su matsayin Allah subhanahu wa ta'ala. Babban abin tambaya shine abin da ayan nan take tambaya, me suka halitta da za a ba su wannan matsayin? A nuna wata halittar su a ƙasa. Tsabar gajiyawa ma sun mutu ba sa nan. Alama ta farko ta gajiyawa ke, sun mutu ba sa nan. Me suka halitta a sama? Ko sun ba da wata gudumawa lokacin da za a halicci sama? To me sai Allah ta'ala ce ka ce da su, ka ce da su ku bani labarin Abubuwan da kuke bauta wannan me suka halitta a ƙasa ko a sama? Sai aka ce abubuwan da kuke bautawa, domin a nuna musu cewa bai halitta ba, ta yaya za a bauta masa? Qul ara'aytum shuraka'akum alladhina tad'una min dunillah aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawat. Waɗanda kuke haɗa su da Allah, kuke shirka da su wanda ba Allah ba, ku nuna mini me suka halitta a ƙasa, ko suna da wata gudunmawa da suka ba wa Allah wajen halittar sama ko halittar wani abu a sama. Amsa shine me? Shine babu. To tunda ko babu, to ba su cancanta a bauta musu ba. Don haka wajibi ne mai kalmar shahada ya ƙudura a ransa, ya rungumi cewa Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ya halitta, shi kaɗai ya cancanta, ya keɓanta, ya kaɗaita da hakkin a bauta masa, tun da shi kaɗai ne ya keɓanta da hakkin halitta. Ita rububiyya tana nufin at-tafarrudu fil khalqi, wat-tafarrudu fil mulki, wat-tafarrudu fit tasarruf. Kaɗaita a halitta, kaɗaita a mallaka, kaɗaita a sarrafawa. Wannan sai Allah. Shi kaɗai ya halitta, shi kaɗai ya mallaka, sannan kuma shi kaɗai yake gudanarwa. Wa yake taya Allah fitar da rana? Wa yake taya Allah fitar da wata? Wa yake taya Allah kawo dare ko kawo yini? Wa yake taya Allah juya kwanaki, canzawar zamani, rani, damana, sanyi, zafi, bazara, kaka'a? Ba mai taya Allah subhanahu wa ta'ala wannan. Ka san ina zaka kunna lantarkin gidanka, ka san ina zaka kunna soket ɗin gidanka, amma baka san ina zaka kunna hasken rana ba. Gani kake yana faruwa. Don haka shi yake da hakkin ka bauta masa. Kar ka ɓata kanka lokaci, ka ɗauki gunki da baya ji baya gani, ko ka ɗauki kabari da wanda yake cikinsa ya mutu bai iya wanzar da kansa ba, wanda yake nuna maka cewa ya gajiya, ba zai iya halitta ba kenan, tunda shi ma ya mutu. Mai yin halitta baya mutuwa. To idan ka fahimci wannan ka huta, sai ka kaɗaita Allah da tawalu'unka, ka kaɗaita Allah da bautarka, ka kaɗaita Allah da ƙasƙantar da kanka, ka kaɗaita Allah da soyayyarka, ka kaɗaita Allah da jibintarka, da dukkan lamuranka a matsayinka na ɗan adam, al'amuranka na rauni ka mai da su zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kar ka ɗauki rauninka, soyayyarka, bukatarka, addu'arka, kwaɗayinka, ka zo ka danka wani wanda ya mutu. Yana rayan ma bai fasa zuwa banɗaki ya bayan gida ba, bai fasa ya ci cikinsa ya ɓaci ba, bai fasa ya je ya fitsari ba, bai fasa ya sha magani ba, bai fasa zazzaɓi ya kama shi ba, bai fasa in ya ji rana ya nemi inuwa ba. Yana rayan ma bai fasa ya ji bakin ciki ba, bai fasa ya yi kuka ba. Haba, kuma za ka samu yana da mata. Ƙarewar rauni kenan. Shi sa Allah ba shi da mata, yana da mata. Kana nan kana tara masa ƙasa, kana faɗuwa, kana neman albarka a wajensa, ana cari masa a cikin gida baka sani ba. Ba haka ba ne? Ka koma ga Allah subhanahu wataala, shi ya fi ƙarfin mata, saboda shi isasshe ne. Amma duk mai mata gajiyayye ne, ko ya maka barazana shi ana juya shi. Kai kuma ka zo kana neman wata buƙata a wajensa, ta me? Je ka wurin wanda ya fi ƙarfin ya yi mata, shine Allah. Ko kuma ka samu yana da ɗa, yana da ɗa, rauni ya tabbata, ya je ya ji daɗi a jikin wata mata, ya yi rauni, alama ce ta rauni. To me zai maka? Ba abin da zai maka. Ka je ma ka samu yana mura, yana tafa taface, rauni ya tabbata. Amma Allah subhanahu wa ta'ala shi ne makaɗaici wanda ya halitta ba a halicce shi ba, don haka shi ya cancanci a bauta masa. Ka roƙe shi, ka kusance shi, ka dogara gare shi, ka so shi, ka yi soyayya saboda shi, ka yi ƙiyayya saboda shi subhanahu wa ta'ala. Fa yujibu dhalika ala al-abdi. Wannan yarda da haka da muka, wannan abin da muka bayanin, yarda da hakan, to shi zai wajabta wa bawa ikhlasa jami'id dini lillahi ta'ala, sai ya tsarkake dukkanin addininsa ga Allah madaukakin sarki in ya yarda da wannan. Wa an takuna ibadatuhu adh-dhahiratu wal batinatu kulluha lillahi wahdahu.
Kuma sai ibadarsa al-zahira ta bayyana kamar sallah da azumi da zakka da aikin hajji. Wal batina, da ibadarsa ta ɓoye kamar tawakkali da soyayya da ina ba komawa ga Allah subhanahu wataala. Kullu halillahi wahdahu, sai gaba ɗaya su zama ga Allah ne shi kaɗai. Ba zai ba da soyayyarsa da inabarsa da raja'insa, kwaɗayinsa da tawakkalinsa zuwa ga wani Allah ba subhanahu wataala. Rauni ne a cikin imani. Duk wanda ya yarda da uluhiyya da rububiyya ba za ka same shi da irin wannan raunin ba. Wa an la yushriku bihi shay'an fi jami'i umuriddin, kuma ba za ka ga yana shirka da Allah ba cikin dukkan al'amura na addini. Malam ya ce wa hadha aslu dini jami'il mursalin wa atba'ihim, wannan shine tushen addinin gaba ɗayan manzanni da mabiyansu. Kama qala ta'ala wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah ta'ala ya ce ba mu aika ba kafin ka wani manzo daga cikin manzanni face mun masa wahayi cewa la ilaha illa ana, babu wani abun bauta bisa ga cancanta sai ni Allah, fa'budun, ka gaya musu ku bauta mini, in ji Allah. Don haka wannan shine saƙon da aka aika dukkanin manzanni su bauta wa Allah Maɗaukakin sarki ba shi da abokin tarayya. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wa tajtanibu at-taghut. Ubangiji ta'ala ya ce haƙiƙa ba'athna fi kulli ummatin rasulan, mun aika wani manzo a cikin kowace al'umma. Kowace al'umma mun tura mata da manzo, an i'budu Allah, da saƙon ku bauta wa Allah, wajtanibu taghut, ku nisanci ɗagut. Shine duk abin da ake bauta ba Allah ba, wannan shi ake cewa tagut. Sawa'un shaidan ne, sawa'un gunki ne, sawa'un liman ne, sawa'un waliyi ne, kabari ne, gunki ne, dutse ne, dodo ne, duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba shi ake cewa tagut. Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da a bauta masa ne shi kaɗai, bai yadda a haɗa shi da wani ba duk kusacinsa da wani. In ka dubi Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Ma'ida, Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labarin titsiyarsa ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah. Lokacin da Allah zai ce da Annabi Isa, kai ne kace da mutane ku riƙe ni da ni da mahaifiyata alloli ku bar Allah, kai ka gaya musu haka? Annabi Isa zai ce da shi subhanak, sarki ya tabbata gare ka, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, bai dace da ni ba na faɗi abin da na san ba ni da hakki. Ba shi da hakki na me? Na abauta masa. Ba shi da hakki na abauta masa. Don haka Allah bai yadda ba a haɗa shi da wani kenan, ko manzansa ne ko annabinsa ne, bai yadda ba a haɗa shi da wani ko mala'ika ne. Wa qalu takhadha ar-rahmanu walada, sai Allah ta'ala ce bal ibadun mukramun. A'a, da suke cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne, Allah ya ce a'a, bayi ne karramammu. Duk kusacinsu da Allah subhanahu wataala, Allah ya ƙi a raba masa su, ba su da wani hakki cikin sarautarsa, su ma bayi ne. Ku ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala yake kiransa bawa. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Waye abduhu a nan? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Waye abduhu a nan? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk me ake nufi? Ana tabbatar maka da cewa babu wani da Allah ya halitta face bawa ne na Allah. Allah shi kadai ne Allah, shi kadai ne ake bautawa. Don haka bai yadda ba a haɗa shi da wani a wajen bauta, ko annabi ne manzo ko mala'ika ne cikin mala'iku. Girman kusacin wani da Allah subhanahu wataala baya sa ya samu wani ɗosa ne na cancantar bauta, tunda bai taya Allah samar da komai ba, shi ma Allah ne ya samar da shi subhanahu wataala. To mutane su fahimci wannan. Abin da ya hallakar da mushrikan baya shine ganin wani kusaci da Allah yana iya sa mutum ya samu hakki na bauta. Wannan kuskure ne. Kusaci da Allah baya sa mutum ya samu hakki na abauta masa, shi kaɗai ne mai wannan hakki subhanahu wataala. Wannan shine ƙarshen kalma ta farko ta kalmar shahada da malam yayi bayani akai.
Idan Allah ta'ala ya kai mu karatunmu na gobe, sai mu tashi ɓangare na kalma ta biyu, shahadatu anna Muhammadar Rasulullah, mu ga kuma mai malam zai faɗa dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da haƙoƙinsa a taƙaice. Abin da muka yi daidai, Ubangiji Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك اللهم وأتوب إليك.